Ga Annabi sallallahu, kuma aka ci gaba da yin haka. Daga cikin manya-manyan misalai shine Fathu Farisa war Rum, buɗe waɗannan manya-manyan imbiraturiyai da ake da su guda biyu, mamlakoki, manya-manyan masarautu masu taƙama da ƙarfin soja da dukiya da jin an isa guda biyu, wanda a lokacin ba ƙasa ba masarautun da ake ji da su kamar su, Rumawa da Farisawa, aka buɗe su kuma tun zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada labari mai sa farin ciki, wanda zai sa mutum saboda farin ciki ya kasa bacci, cewa Italiya za ta dawo hannun musulmai. Italiya inda Paparoma yake za ta dawo hannun musulmai. A hadisi sahihi, hadisin Sayyiduna Abdullahi ibn Amr ibn al-As, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune tare da sahabbansa, sai sahabbai suka Constantine da take Turki ita ce za a fara buɗewa ko Rumiya, Rum ta Italy? Sai maza sama ya ce, "Madinatu Hiraqala tuftahu awwalan." Constantiniya ita za a fara buɗewa, birnin Constantiniya da ke Turkiya, to shi za a fara buɗewa. Kaga ita kuma Rum fa, ita ma tuftahu. Abinda malamai suke tattaunawa a kai, hal tuftahu da'awatan aw anwatan? Shin Rum sojojin musulunci ne mayaka za su je su buɗe ta da ƙarfin tsiya kamar yadda ake faɗi da Hausa, ko a'a, da'awa ce za ta keta ta? Da yawan malamai suna ganin cewa da'awa ce za ta keta Rum, ta shiga haffa da Fafaroma, ko shi Fafaroma ya musulunta. Ba na yanzu nake nufi, kowanne ne ma. Alƙawarin Allah ne yamma manzansa sallallahu alaihi wasallam, kuma manzon sama ya bamu labari a hadisi ingantacce, kuma mun gazgata, duk da ƙarfin kafirci da ke wannan wurin da kuma ƙarfin soja da ake da shi, domin babu inda ake sarauta ta addini a duniya a yau kamar Vatican. Sarauta ake ta ƙarshe, sarauta ta mulki da addini, ba inda ake kaman a Vatican. To Annabi sama ya bamu labarin cewa za a buɗe ta. Wannan taimako ne na Allah subhanahu wataala da yamma manzansa sallallahu alaihi wasallam. Sannan wuri na tara shine nasruhu bi baqa'i ta'ifatil mansura. Allah ya taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani taimako mai sa farin ciki, cewa duk yadda aka kada aka raya, to ba za a gushe ba ana samun mutanen kirki masu zama akan aƙida sahihiya, masu tafiya akan manhaji na gaskiya na Ahlus sunna wal jama'a, har lokacin da Allah subhanahu wata'ala zai tayar da wannan duniya, ko gab da wannan lokacin, kamar yadda al'allama Ibn al-Uthaymin ya fassara, ya ce gab da rikicewar duniya za a ci gaba da samu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin hadisi ingantacce, yake cewa idza fasada ahlu sham, idan mutanen biladu Sham, wanda a yanzu sun kai ƙasashe wajen takwas, Filistin, Jordan, Lebanon da sauransu, da ita kanta Sham ɗin, wato Syria, idan suka lalace, fala khaira fikum, to ba alkhairi a tare da ku. Amma ku sani, wala tazalu ta'ifatun min ummati mansurin, ba za a gushe ba ana samun wata jama'a a cikin al'ummata mansurin, Allah zai ci gaba da ba su rinjaye, la yadurruhum man khadhalahum hatta taquma as-sa'a. Wanda ya fita batun su bai ba su taimako, Allah ya riga ya taimake su, ba zai cutar da su ba. To wannan shine wuri na tara. Wuri na 10, nasruhu bi baqa'i shari'atihi. Allah ya taimaki manzon Allah sama cewa shari'arsa za ta dawwama a ban ƙasa, domin ababe guda biyu za su kasance suna nan, alkitabu sunna suna nan. Allah madaukakin sarki yana faɗa mana a cikin Alƙur'ani, yake cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da ambato, wato Alƙur'ani, kuma lallai tabbas mu ne zamu bashi kariya. Malamai suka ce hibzul mubayyan yastalzimu hibza al-mubayyin. Sunnar manzon sama hiya al-mubayyinatu lil Qur'an.
Kamar yadda al-Imam Yahya ibn Abi Kathir yake faɗi, yake cewa as-sunnatu qadiyatun 'ala al-kitabi wa laysa al-kitabu biqadin 'ala as-sunnah. Sunnar manzala sama tana hukunta Alqur'ani, amma Alqur'ani baya hukunta sunna. Al-Imam Ahmad ya ce ina jin kunya faɗin wannan magana, amma gaskiya ce. Ƙwarai haka take. To wannan yana cikin nasarar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba manzansa sallallahu alaihi wasallam. Wuri na 11 kuma za mu tsaya a nan insha Allah. Nasruhu bi ismati ijma'i ummatihi. Allah ya ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kariya, ya taimake shi ta hanyar cewa idan al'ummarsa suka yi ijma'i, to ba za su zama sun yi ijma'i akan kuskure ba. Duk abinda malaman al'ummar manzan sama suka haɗu a kansa suka ce daidai ne, to ka bauta ma Allah da shi. Al'imamu Shafi a cikin Ar-Risala ya ce mutum zai iya kafirta idan ya ƙaryata ijma'i. Domin Allah ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin. To ghayru sabilil mu'minin, as-sabil ghayru al-mujma'i alayhi ke shine ghayru sabilil mu'minin. Sabilil mu'minin kuma as-sabilul mujma'u alayhi ke, hanyar da sahabban manzon sama suka yi ijma'i a kanta, suka ce abu kaza shine daidai, to ka bi wannan, ma'sumi ne wannan, babu kuskure a ciki. Shi yasa babu kuskure akan ijma'in Sayyiduna Abubakar shine khalifan manzon sama na farko, ba kuskure. Haka Umar, haka Uthmanu, haka Ali, babu saɓani akan wannan. Khuruji akan wannan saban Allah. Annabi sama ya ce inna Allah la yajma'u ummati ala dalala, kamar yadda al-Imam Tirmidhi da waninsa suka ruwaito da sanadi sahihi. Allah baya hada al'ummar manzon sama akan bata. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce, ba ƙaramin rinjaye ba ne Allah madaukakin sarki ya ba Annabi sallama. A gurguje, sababban da suke jawo idan al'ummar manzon Allah sallama tana son wannan nasarar da Allah ya ba Annabi kuma ya sa su a ciki, ya ce laqad nasarakum, bai ce laqad nasaraka ba. Allah ya taimaki manzo Allah sama, wannan kuma da lalaci akan cewa hadda mabiyansa. To akwai sabubba, akwai sharuɗa. Abu na farko, alintima'u ila al-umma al-muhammadiyya. Kasancewa kai kana cikin al'ummar Annabi sallama, to ana tsammanin abu na farko ma ka samu nasara. Wa mimma zadani sharafan wa tihan wa kittu bi akhmusi ata'u thurayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an arsalta Ahmad li nabiyya. Kasancewarka kana cikin al'ummar manzo Allah sallama, wannan ma cin nasara ne. Shi yasa Annabi sama ya faɗi yake cewa masalu ummati masalul matar la yudra awwaluhu khairun am akhiru. Al'ummar manzon sama kamar ruwan sama ne, ba a gane wai farkon yafi alkhairi ko ƙarshe. Malamai sun yi sharhin wannan hadisin, kama al-Imam Mula Ali Al-Qari a cikin Mirqatul Mafatih sharh Mishkatul Masabih ya kama ganganun malamai da yawa. Na biyu, imani na gaskiya. Shi yasa Allah ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'mini. Kaga sai an zama da imani kenan. Abu na uku, du'a'ud du'afa'i wa salatuhum wa ikhlasuhum. Kaga mutane masu rauni a cikin al'ummar manzon sama suna cikin in aka yi ruku da su aka kyautata musu, Allah ya taimaki al'umma. Su yi addu'a, sallar su da suke yi, ikhlasin su da ke cikin zuciyarsu, wannan ya cancanci Allah ya amfani da shi ya ba al'ummar manzon Allah sallama rinjaye a dukkan fagagen rayuwarta, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci haka. Sannan wuri na abin nan na huɗu shine as-sabr, juriya. Ba yadda za a samu nasara, a ci gaba da samun nasarar da Allah ya ba manzon sama, al'ummarsa ta ci gaba da samun wannan nasarar matuƙar ba ta zama mai juriya ba. Da nau'ukan juriya da malamai suke ambata, Annabi sai ce fa inna nasra ma'a sabr. Kullun cin nasara yana tare da me? Yana tare da juriya ne. In ba a jure ba, ba za a yi ba. Shine Bahaushe yake cewa mai haƙuri yakan dafa dutse har ma ya sha roma. Ƙwarai da gaske. Ai kai ma ka san roman da ake nufi, ba roman dutsen ba ne. Na biyar, asabat, tabbata. Na shida, kasratu dhikrillahi ta'ala.
Yawan ambatan Allah Maɗaukakin sarki. Na bakwai, ta'atullahi wa rasulihi, yi ma Allah da manzansa biyayya din. Ma dama al'umma tana son ta samu nasara, sai ta bi Allah, sai ta bi manzansa. Adamu tanazu'i, al'umma ta zama ta guji musu da saɓanin da bai da amfani, abin da bai kamata a yi magana a kansa ba a ce sai an ta yi, abin da bai kamata ya zama na rigima bai zama na rigima. Amma ma dama al'umma komai nata na rigima ne, to ba za ta ci nasara ba. Allah ya dunkule ce, ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan, sai ce fasbutu. In kuka haɗu da abokanan gaba to ku tabbata. Mala ya soke lokaci na duka. Wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Sannan ku ambaci Allah ambato mai yawa, za ku samu babban rabo. Wa ati'ullaha wa rasulahu, ku yi bi Allah ku bi manzansa, wala tanaza'u, kakku musu, kakku rigima, kakku sabanin da bai da amfani. Fatafshalu, to za ku samu karewan nasara, ba za ku ci nasara ba. Wa tadhhaba rihukum, kuma ƙarfin ku ya tafi duk da kuna da yawa. Sai ya ce wasbiru, ku jure, inna Allaha ma'as sabiri, Allah madaukakin sarki yana tare da masu juriya. Na tara, nasrullahi, ku taimaki Allah. Fa inna man nasara Allah yansuruhu Allah, wanda ya taimaki Allah, in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Wannan yana cin asbabun nasr. Na goma, at-tawakkulu ala Allah, dogaro ga Allah. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhdhulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'di, sai ce wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Kaga tawakkuli ke. Na 11, ruku da sababi. Ƙwarai, ruku da sababi. Sababin nan kuma kakka ji a ranka cewa, domin dama tawakkuli ai yana da rukunai biyu ne: al-akhdhu bil asbab, sai at-tafwid al-mutlaq lillah. Ka riƙe sababi ko mun ƙanƙantarsa. Ƙwarai, ko mun kan iyaka abin da ya bayyana a gare ka, yi abin da zaka iya yi, amma ka ji cewa ba wannan sababin zai baka nasara ba, to wannan ka zama mutawakkili ke. Sai na 12, at-taqwa, tsara dokokin Allah. Kamar yadda Allah ya ce walaqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adilla, sai ce fattaqullaha la'allakum tashkurun. Wuri na 13, ashukuru, ita kanta godiyar tana cin asbabun nasr, shi yasa ya ce fattaqullaha, sai ce la'allakum tashkurun. Sannan na 14, addu'a ga baki ɗaya. Ba yadda za a ci nasara ba addu'a. Ababen da suke hana cin nasara suna da yawa, amma ga wasu manya-manya daga ciki. Na farko, saɓan Allah. Saɓan Allah. Ai Allah ce walaqad sadaqakumullahu wa'adahu idh tahussunahum bi'idhnihi hatta idha fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum. Kage isyani babban abu ne, mummunan abu ne. Malamin Qayyim a cikin Zadul Ma'ad yana da bayanin da ya a game da wannan aya. Sannan wancan musun da sabanin da bai da amfani da aka ambata, sannan girman kai da jiji da kai da jin kun isa. Sannan na huɗu, ji a ranku cewa ku kun kai, ku riƙa kallon yawanku da adadinku yana ciki. Sannan sakin hannu ya zama bakwa komai kawai shikenan, ku zama wasu kasalallu, ku zama matsorata, ba ku da wani abun da za ku iya yi, da ji a rai cewa Allah ba zai taimake ku ba. Duk waɗannan suna cikin sabubban da suke hana nasara ta zo daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ban san in cinye in wuce lokacin da aka bani, insha Allah duk na watsar da abubuwa da yawa. Ina godiya game da wannan damar da aka bani, kuma ina fatan abin da muka faɗi ya zama daidai. Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana kurakuran da muka yi a ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ma wannan anguwa ta Albarkawa albarka. Ita dama sunan gashi nan a fili yake ko? To Allah ya ƙara mata albarka, kuma dama tana da albarka, ga albarkan nan kullum ana gani. Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya taimake mu, malamanmu da iyayenmu da suke nan, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi a game da wannan dafa mana baya da suka yi, suka ji mu kuma suka saurare mu. Muna fatan za su ci gaba da tama mana akan haka. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Bashir Lawal, Allah ya saka maka da alkhairi.
Allah ya amfane ka da wannan aiki da ka gabatar, Allah ya shigar cikin mizanin kyawawan ayyuka. Allah maɗaukakin sarki ya ƙaunace ka kamar yadda ka nuna mana ƙauna ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A wannan lecture, alhamdulillahi, ta wato ta fa'idantar kuma ta ƙosar, kuma malam wato kaico da da dama da mun samu waɗansu bayanai masu garɗi ƙwarai da gaske sama da abin da muka samu. Amma na yi imani da Allah, duk da irin rauni na, na fahimci al'amura masu ɗimbin yawa a cikin bayanan da malam ya tattaro ya karantar da mu a yanzu. Kuma irin shaidan da za mu ba malam da sauran malaman da suka gabatar da wato makaloli tun daga farkon wannan karatu zuwa yau, za mu ba su shaida a gaban Allah cewa suna son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin a zahiri mu mun ga cewa sun san annabi, kuma mun ga cewa sun yi ƙoƙari gurin yaɗa shiriyan annabi da kuma ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kariya. Wato akwai waɗansu abubuwa wanda zai burge ka, zai ƙara maka annashuwa, irin yadda malamai zaka ji ana mana bayani cewa Alƙur'ani mai girma bai bar komi ba. Yanzu kaga wannan sashin wata aya ce malam ya ɗauka yi mana bayani, sashi ne bai kai 1/3 na ayan ba, gaban da ya ɗauka yi mana wannan laccan. Amma ka lura da irin alkhairai da albarkatu da ilmoma da fa'idoji masu ɗimbin yawa da ya fito mana shi a ƙarƙashin wannan aya. Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma wani abin burgewa, kaga malam an ce zai lacca ne na awa 1, amma minti 55 yayi. Abin da ya sa wani kawo wannan, domin sauran malamai su koyi da wannan da sauran ɗalibai. Wato gwanintan malami shine ya samu daman da zai iya takaita saƙonninsa a cikin iya lokacin da aka ɗiban masa. Wannan yana nuni akan cewa malami ƙwararre ne wurin da'awa. Akwai gaban da za a baka ita minti 3 kawai aka baka. Kar ka ce to ainihin ban yi minti 25 ba saƙon ba zai isa ba. To malam, kana da buƙatun kai ma ka koma makaranta ka ƙara karantar da'awa. Ɗan iya sandan da ke hannunka da shi kake duka. In ka ce sai ka samu wata babba, to daman gabaki ɗaya tana iya wuce ka. Da haka do Allah malamai, duk iya lokacin da aka ba mutum, in an ce awa 1:30, to kai ƙoƙari awa 1 da minti 25 ka taƙaita saƙonninka. Dama daɗin addinin musulunci ba komi kake ƙarƙare shi a zama ɗaya ba, ba ma zai taɓa yiwuwa ba ne ka gama da addinin musulunci cikin zama ɗaya ko biyu ko 100 ko 1000 ko zama 100,000. Duk irin bayanan da malamai ke yi tun daga kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya zuwa yau, babu wanda ya gama tattara musulunci ya bayani kafin ya bar duniya. Kowa sai dai ya ɗauki sashin da ya ɗauka, abin da ya samu shi kenan, abin da kuma ya gajiya sai Allah ya cika mu al'umma. To wannan abin darasi ne ƙwarai da gaske. To Allah ya saka mu malamai da alkhairi. Kuma a cikin ajandoji ban ga an sa mai ta'aliki ba, amma da yake wannan ranar karkarewa ne ga baki ɗaya, babu makawa za a samu masu ta'aliki da yawa. Sai dai kafin nan zan ƙara yin godiya ƙwarai da gaske ga wannan masallaci na Albarkawa. Kamar yadda nake cewa masallaci ne mai albarka, domin yana daga cikin masallatai na sunna waɗanda suka fara kafuwa a wannan gari namu. Wannan ya sanya tsakani da Allah muke kimanta da mutunta wannan masallaci. Ni wannan yana daga cikin dalilan da ya sanya na sanya karatu a wannan masallaci, da kuma dalilan in ba da wafa'in sadaka, saboda amini na Malam Jibrin Balarabe da yake na'ibi a wannan masallaci, Allah ya gafarta masa. Wa'annan dalilai guda biyu suka sanya na zaɓin sanya karatu a wannan masallaci, saboda inna husnal ahdi min al-iman. Yawwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata baiwan Allah ta zo masa, ya miƙe ya girmama ta, ya mutunta ta. Aka ce mun ga ka mutunta wannan matan.
Sai ya ce tun zamanin na Khadija wannan matan ta kan kawo mana ziyara, don haka ni kuma in kiyaye wannan ƙauna da ke tsakankanin wannan baiwan Allah da Khadija, kar in manta da falalanta, yana daga cikin imani. To wannan masallaci yana da tasiri ƙwarai da gaske, yana kuma da tsohon tarihi. Kuma a wannan masallaci ne kusan in ce a garin nan Ahlus sunna suka karfafi tafsirinsu, wanda Malam Baban Tuna, Allah ya gafarta masa, yake gabatar da tafsiri da sauran karatuttuka shekaru aru-aru da suka wuce, wanda daga bisani kuma malaminmu a Dr. Imam Muhammad Aliyu ya ɗora, wanda har yanzu ana nan ana fafatawa. Allah ya karɓi aiki kuma ƙara musu lafiya. Sannan cikin abubuwan da ya kamata mu ambata, ɗan uwa Dr. Abdulrahman ya nemi in ƙara ba da hanzarin shi ga al'umma cewa ba ganganci ne yasa ya ƙi zuwa wannan taro ba da wannan laccoci, yanayi ne ya sanya bashi a garin kuma ya kasa dawowa. Ya ce lallai in isar da hanzarinsa ga al'umma in kuma faɗi wato ainihin dalilinsa. To kuma yana da kyau mu ɗan yi tambihi kaɗan cewa kaga abubuwan da aka yi bayani a yau da waɗanda aka yi bayani a kwanakin baya duk suna daga cikin haƙoƙan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a kanmu. To ya dace a ce kowane Ahlus sunna ya koma makaranta domin ya ƙara gane wane ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga irin waɗannan bayanai nagartattu ingantattu da malam ya kawo mana a yanzu da irin karatuttuka da aka yi mana a baya, kai ka san wannan karatu ko ɗalibi sai ya jajirce ƙwarai da gaske. To ballantana wanda bai kai mataki na ɗalibi ba, ba zai san su ba. Wannan yana nuna mana cewa fa sai mun taru mun koma makaranta jama'a. Ba shelan cewa mu muna son annabi da baki kamar yadda 'yan ɗariƙu suke yi, a ce ai mu muna son annabi, muna son annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu misali. Eh, salatin yana da kyau, amma idan ka dubi fuskan mutum sai ka ga ya aske gemun shi kaf, amma kuma yana son annabi. In ka kalli wandansa sai ka ga yana jan ƙasa, amma yana son annabi. In aka ce ya salatin annabi sallallahu alaihi wasallama sai ce ba zai salatin annabi sai dai salatin fatihi, amma kuma yana son annabi. In aka ce ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya kasa aiki da ita, sai dai sunnan shehunnai da waliyai. In aka ce a kare annabi sai su ce ba za su kare annabi ba, sai dai su kare shehunnansu. To kuma wannan duk da sunan ana son annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga abin laysa bi amaniyikum wala amani ahlil kitab, abin ba da baka ba ne, ba riyawa ba ne kawai. Li kulli qawlin haqiqa, kowace magana tana da tabbacinta. To wannan yana nuna mana akan mu koma makaranta mu ƙara gane annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma mu yi da gaske wurin ƙanƙame sunnansa da binta tun daga aƙidojin da ke ƙarƙashinta da aikace-aikace da ke ƙarƙashinta da zantuttuka da ke ƙarƙashinta da mu'amaloli da ke ƙarƙashinta da ladubba da ke tafarkin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kana iya samun wani ya ce maka Ahlus sunna ne, amma ko azkar na safiya da yamma bai yi. A mashin ɗin shi kuma an rubuta sunna sak, amma ko zikirorin safe da yamma bai yi. Wani ma ya kai mataki na Alaramma, amma raban shi da saukan alƙur'ani wata 4 5, kuma a mashin ɗin shi ko a motansa sunna sak, su ne ahalus sunna zalla ba gaure, amma ko karatun alƙur'ani bai saboda tsabar riƙon sunna, bai zuwa makaranta saboda tsabar riƙo da sunna. A mu'amala, in kai mu'amala da shi a yau, gobe sai ka ji raɗaɗin mu'amalanka da shi, kuma yana nan shine sunna sak. Zuciya bata inganta ba, bata kyautata ba, amma kuma yana ganin dai su ne Ahlus sunna sak. Shi ya ɗauka sunna kaɗai in kana jalsatul istira a cikin sallah shikenan sunnan manzon Allah ta ƙare ana. To wannan tsananin ta kai mustahabbiya. Akwai abubuwan da suka fi ta kima jalsatul istira, suka fi ta daraja a cikin musulunci, irin aƙidoji da ibadoji da mu'amaloli da irin jajircewan da malam ya magana a yanzu. Kasala da ta faɗa ma Ahlus sunna yau, in liman ya ƙi haɗa sallah sai wani ya zage shi, kuma su ne sunna sak. Ya ƙi haɗa sallah, sallan nan ruksa ne na santa, ruksa ce. Har waɗansu malamai ma suna cewa a tarihin annabi sallallahu alaihi wasallam sau ɗaya taɓa haɗa sallah a zaman shi na gida, sau ɗaya ya taɓa haɗa sallah. To ala ayyihal akwai abubuwa da dama Yana da kyau mu abin nan. Kafin in mika magana ga shugaba na gabaki ɗaya na wannan zama, zan yi amfani da dama in ƙara tuna mana cewa jama'a musulmi, kuma miƙe, kowa ya je ya mallaki katin zaɓensa. Wato wani abu ya tada min da hankali ƙwarai da gaske. Mun yi wannan bayani a cikin khutba, sai wani ɗan uwa yake ce min, bari in nuna maka misali. Bayan an yi wannan bayani, an yi a khutban Juma'a, an yi a khutban Idi, amma duk da haka sai ce, bari in nuna maka wani misali. Ga waɗansu matasa sun kai su shida, namu na jikinmu kenan, ka ɗauka da 'ya'yanmu ne, 'ya'yanmu ne dai ga baki ɗaya. Sai ya kira su su shida. Wani, kana da katin zaɓe? Ya ce bai da shi. Shekaran ka nawa? 22. Wane fa? Ni ma ban da shi. Shekaran ka nawa? 21. Cikin matasan nan guda shida, mutum ɗaya ne ke da katin zaɓe, shi ma na wata jiha ne. Gabaki ɗaya matasan nan guda biyar ba su da katin zaɓe. To sai na ga an ci mu da yaƙi. Akwai abin tsoro a cikin al'amarin nan. Muna ji muna gani kenan ƙila arnan ƙasan nan suka samu sai mana dariyan ƙeta. Mun yi zaɓe a jihar nan, bari in gaya muku gaskiya, ba mun zaɓi gwamnatin jihar Kaduna na APC a matsayin mun yadda da manufofinta duka ba ne. Kawai saboda maƙiya kada su yi mana dariyan ƙeta ne muka zaɓe ta 2019. Kuma alhamdulillahi, kwalliyar mu ta biya kuɗin sabulu. To sun fusata cewa to tun da musulmi suna ganin cewa ko da mu ko ba mu za su ci zaɓe, to sai mun nuna mu musulmi bayansu. Da haka mu kaɗai sai mun samar da ƙuri'a, in ji Kirista kenan, sama da miliyan 25, wanda shugaban ƙasar Najeriya miliyan 15 ne ta kai shi zuwa ga kujerar ƙasar nan, mulkin ƙasar nan. To Kirista suna ganin za su samar da ƙuri'u miliyan 25 zuwa sama. Amma ga musulmi a gari irin wannan wanda musulunci ya yi tasiri, wai al'umman musulmi su je su yi katin zaɓen nan ya gagare su. Yanzu ba mu zo gaban wa za a zaɓa ba, shi muke magana ba. Kawai ka yi katin zaɓen ka riƙe, wai ya gagari al'ummanmu. To na fahimci malamai kuna da ƙalubale sosai a gabanku, sai kun riƙa tasa matasa. Duk wanda ka gan shi ka tsaya, kun yi katin zaɓe? A ka je ka yau sauran sati 2 a rufe. Allah ya gafarta mana, Allah kuma ya taimake mu mu je mu katin nan domin mu fito da darajar yawan da Allah ya mana, domin musuluncin mu ya danne kafirci. Allah maɗaukan sarki ya karɓa ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta kurakuranmu, ya datar da mu duniya da lahira. A wannan shine ƙarshen bayani na, kuma zan mika abin magana ga shi Dr. Jamil Abdulkadir As-Sudani, wanda shine shugaban majalisar gabaki ɗaya. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyil karim, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Malam, barakallahu fik. Jazakumullahu khairan. Allah saka alkhairi. Allah saka alkhairi.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan gaba. Hakika mun ji karatu, mun ji karatu, mun ji karatu. Allah ka taimake mu mu fahimta daidai, kuma ka taimake mu mu sa shi a matakin aiki. Masallacin yau a cike yake da manya-manyan malamanmu, manya-manyan shugabanninmu da 'yan uwanmu ɗaliban karatu. A ƙarƙashin haka nike ganin za mu zaɓi wasu su sa mana albarka daga ciki. Idan na kalli ta daman sahu, na ce ta daman sahu, ba ta daman malam ba, akwai babban limaminmu a Shekar Doktor Al'imam Muhammad Ali Lowcost, Allah ya ƙara wa liman lafiya. A kusa da shi akwai shugabanmu gaba ɗaya, shugaban Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamati Sunna Na ƙaramar hukumar Zaria, wanda wannan masallacin ɗaya ne daga cikin masallatan wannan ƙungiya masu albarka, ya sami halartar wannan taro. Allah ya ƙara wa shugaba a Sheikh Muhammadu Sani Ibnu Yaqub Modibbon Zazzau lafiya. A kusa da shi akwai babban malaminmu kuma limaminmu, jagoranmu, Profesa Ahmad Ja'far, Allah ya ƙara lafiya ya saka da alkhairi. A kusa da shi akwai babban malaminmu kuma limaminmu a Sheikh Muhammad Bello Ja'far, Allah shi ƙara lafiya. A kusa da shi akwai babban malaminmu wanda galibi ba a san shi ba saboda yana ɓoye kansa. Babban malami ne kuma malami a jami'a, a Doktor Muhammadu Awwal Amin Kwasau, Allah shi ƙara lafiya. A kusa da shi akwai babban malaminmu Malam Abdullahi, wanda aka fi sani da Malam Abdullahi Aƙida, Zalla Aƙida. A kusa da shi akwai babban malaminmu, Allah shi ƙara wa Malam Jibrin Waliyillahi lafiya. Malaminmu kuma limaminmu, Allah ya ƙara masa lafiya. A kusa da shi akwai babban malaminmu a Sheikh Usman Almadani, Allah ya ƙara lafiya. A ƙarshen sahu, ba kuma shi ne ƙarshe ba, akwai babban malaminmu Malam Umar, wanda muka fi sani da Malam Umar Haku. To idan na dawo daman liman, yanzu na yi magana, na kira waɗanda suke daman sahu ne. A daman malam mun ji al'imam Abubakar Jumare Gidado. A kusa da shi akwai a Sheikh shugaban lajnatu da'awa na lardin Zazzau gabaki ɗaya, dattijan malami, muna kyautata masa zato, Allah ya ƙara mishi lafiya ya ƙara ikhlasi. Akwai Malam Qasim Amin. A kusa da shi akwai babban malaminmu, limaminmu, sannan kuma kwamanda. Shi ne kwamanda na Hizba na ƙaramar hukumar Zaria gabaki ɗaya, Malam Muhammadu Sani Lawal, Allah shi ƙara lafiya. Asali akwai shugabanmu, kwamandanmu kuma jagoranmu, babban malaminmu a Doktor Shu'aib Rabia, Imamu Da'awa. Duka wannan yana cikin aikinsa, Allah shi ƙara wa Imamu Da'awa lafiya. An ganka. A kusa da shi akwai babban malaminmu, limaminmu, Malam Muhammadul Kabir Musa Attukuri, Allah shi ƙara lafiya. A kusa da shi akwai babban malaminmu kuma limaminmu a Sheikh Al'imam Ja'far Abubakar ko Abubakar Ja'far Athamaruddani, Allah shi ƙara lafiya. A kusa da shi akwai babban malaminmu mai himma da jajircewa wurin yada sunna, duk wanda yake kallon tashoshi ya san shi, gashi liman, gashi malam, gashi da'iya, Malam Shu'aib Salihu, Allah shi ƙara lafiya. A kusa da shi akwai babban malaminmu mutawadi'i, mai haba-haba da ɗalibai, mai ƙoƙarin isar da alkhairi na karatu da ilimi gare mu mu ɗalibai, a Sheikh Malam Ahmad Tamim, Allah shi ƙara lafiya. A kusa da shi akwai babban malaminmu Alƙur'ani gwani gangaran kafi gwani, wane gwani ciki da shakku, a Sheikh Abdullahi Abubakar Abba, Allah shi ƙara lafiya. A kusa da shi akwai uba cikin iyayenmu, Alhaji Isa, Allah shi ƙara lafiya. Sannan a ƙarshen sahun, ba shine na ƙarshe ba, akwai malaminmu kuma limami cikin limamanmu, Malam Yusuf Akoke, Allah shi ƙara lafiya. Waɗannan dukansu Sun zauna a kujera don ku gansu ku san su, saboda alkhairinsu a cikin al'umma, ba don nuna cewa sun fi ku ba. Ba ma tsarkake kowa a wurin Allah Maɗaukakin Sarki, amma wanda Allah ya nuna falalarsa to a bashi hakkinsa. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. Yanzu a gurguje, yau Juma'a ranar ƙurarriyar rana ce, zan ba da minti bibbiyu ga wasu daga cikin waɗannan manyan malamai da limamai namu su sanya mana albarka a wannan taro. A farko zan fara da babban malaminmu kuma mai majalisin gaba ɗaya, limaminmu a Doktor Muhammad Ali Locust. Allah ya saka da alkhairi. Minti bibbiyu insha Allah.
Ya mai yawa. أعوذ بالله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم ألهمنا الصواب وجنبنا الأخطاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na fi kowa farin ciki da godiya, kuma tawa addu'a ce wanda duk suka yi ba da gudunmuwa don gudanar da wannan aiki, da malamanmu da suka taimake mu akan wannan aiki, da mu ɗalibai da muka fa'idantu da wannan aiki, duka Allah ya ba mu gidan Firdausi, kuma Allah ya ba mu sabati har zuwa ƙarshen numfashinmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa Dr. Imam Muhammad Ali da alkhairi. Sannan zan kira shugaba, limami kuma uba a gare mu, Profesa Ahmad Ja'far, ya sa mana albarka.
أعوذ بالله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. اللهم ألهمنا الصواب وجنبنا الأخطاء برحمتك أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abubuwan da mutum zai kunsa ya nemi ya tumfaye shi a wannan majalisi ko irin wannan munasaba na da yawa, amma yanayi da kuma lokaci ba zai bayar ba. A takaicen takaitawa, ya ku yan uwa musulmi, wato wannan jerin silsila na muhadarori da jigajigan malamai da shugabanni da limamai suka tattaru duka a kan shi a wannan masallaci mai albarka na tsawon kwana 7 gaba ɗaya, a takaicen takaitawa ya ishe mu ya nuna mana wane ne manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mene matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wajen Allah mahaliccinsa, sannan kuma wane ne, menene matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga musulmi da musulunci, wani haƙƙi ne yake da shi a kanmu. Allah shi ba mu ikon saukewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haƙƙinsa, wanda ke yin haka shine tsira gare mu duniya da lahira. Ina roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka a cikin duk abubuwan da muka saurara wajen malamai, kuma Allah ya saka mu duk malaman da suka zo da shugabannin da suka zo suka ba da gudunmawa wajen wannan aiki. Kuma ina roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya nauye mizanin waɗanda suka shirya wannan mako, ya kuma nauye mizanin su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka ma profesa da alkhairi, ya ƙara mishi lafiya. A wanda zan kira na gaba, zan kira wakilin Mu'assasatu Difa'i Anir Rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ga mana kalma ɗaya ko biyu insha Allah.
نعم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Da farko ina godiya ga manya-manyan malamai na waɗanda suka shirya wannan zama. Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Ni ina wakiltar wata cibiya ce wacce aka kafa ta domin bayar da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Mu'assasatu Difa'i anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda har ga Allah wannan aiki an dai riga mu yi ne, amma yana daga cikin ajandojinmu wanda muka so bayan mun yi musabaƙat akan hadisi da kuma zagayawa da muka yi a gari domin jin ta bakin mutane akan waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan ya faru da shawarar babban malaminmu a Sheikh Abu Jumari wanda yake ana, wanda kamar yadda malam yake ta faɗi cewa dole a ce mu tashi mu yi karatu. Da sallan nan mun zagaya a cikin gari tun daga masallatan Idi zuwa fadar sarki zuwa abin da ya sabon gari. Muna tafiya da kyaututtuka, sai mu ce muna da tambaya akan tarihin manzon Allah sallam daga na ɗaya zuwa na kaza, idan ka zaɓa ka cinka to za a baka kyauta. Wanda wallahi mun ga abubuwan ban mamaki da ya kamata mutum ya zubar da hawaye in ya ji haka. Nan daga ciki a babin misali in tsaya akan wannan, akwai da yawa daga cikin yan uwa wani an tambaye shi muka ce mai ya zaɓi tambaya, aka ce mai ƙur'ani da aka saukarwa manzan Allah sallam, a matsayinka na musulmi mai jin haushi in an taɓa manzan Allah sallam, ƙur'ani na da surori guda 114, to ka faɗi sunan surori guda uku kawai. Wallahi zuwan farko dai ce akwai suratu qam, qam, suratu qam, eh, suratu qam. Ka ce suratu qam, muka ce to mun ji wannan, sallamna jadalan, kawo wata ta biyu. Bai iya kawowa ba, ko ta uku wallahi a cikin surorin Qur'ani. Wani aka labarta mai yaƙin Badar, aka ce bayan ma sallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, an yi wani yaƙi, an kashe kafarai mutum 70, an kamo 70 a matsayin fursunonin yaƙi, an kashe manyan kafarai irin su Abu Jahal da sauransu. Shin a wata shekara aka yi wannan yaƙin? Ya ce ai lalle ala gafarta, wannan yaƙi ne da aka yi shi a shekarar giwaye. Jama'a, ire-iren irin waɗannan, ka ce ka faɗi sunayen matan manzala sallam guda biyu, wani ya ce kawai Fatima da Amina su ne sunayen matan. Irin waɗannan suna nan da yawa, wanda a sun a Albani TV insha Allah za a sa wannan program ɗin, mutane za su gani. To wannan yake nuna cewa akwai ƙalubale wanda yake mai girma. Ina rufewa da faɗin magana da malamin faɗi akan cewa a tashi a yi karatu. Abdul Fattah Abu Ghudda yana faɗi a cikin littafin da yi Al'ulama al'uzzab alladhina atharu al'ilma ala zawaj, a tarihin Ibnu Jarir tabari yake cewa ɗaya daga cikin abokansa mai suna Abu Muhammad Ahmad yake cewa Abu Ja'far at-Tabari ya bashi labarin cewa ya haddace Qur'ani yana shekara 7, sa'an nan kuma ya fara limanci yana shekara 8, ya fara rubuta hadisi yana ɗan shekara 9. Ya ce sai mahaifin shi ya mafarkin ya gan shi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da wata irin daro, akwai duwatsu a ciki, yana ta jifa da waɗannan duwatsun. Ya ce sai ya tambayi mai fassarar mafarki, sai mai fassarar mafarki ya ce ai wannan ɗan naka in kabira nasaha fi dinihi wa dhabba an shari'atihi. Ya ce ai in ya girma ya kutsa a cikin harkar addini to zai dinga ba manzon Allah sallam kariya. Ya ce to daga nan sai mahaifin shi ya dage ya taimake shi akan ya ci gaba da karatu, cewa da karatu ne ake isa inda ake so a isa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu'assasatu Difaya anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya saka da alkhairi. Wato na ji daɗi da ya ce kawai an riga su ne, ya kuma nuna alamar damuwa. Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisuna. E, akan wannan ya kamata in wani ya riga ka ka riƙa jin kishi, kai ma ka taso kai abin da zaka iya. Allah Maɗaukakin sarki ya saka muku da alkhairi, ya ƙarfafe ku, ya ƙarfafe mu baki ɗaya. Yanzu zan kira a nan ɓangaren daman Malam Bashir, zan kira babban malaminmu a Sheikh Shu'aib Salihu ya gaya mana kalmomi. Allah ya saka masa da alkhairi. Yana cikin waɗanda aka shirya za su Gabatar da karatuttukan nan, sai uzuri ya zo cewa zai tafi aikin hajji, sai da aka canza kuma Allah bai kaddara tafiyar ba. Ya nuna kwaɗayin ya gabatar da alkhairi a wannan majalisi kamar yadda yake gabatarwa a sauran majalis. Kuma ku sani, tunanin waɗannan muhadarat ɗin duka sun samo asali ne daga wata muhadara ƙwara ɗaya wanda shi Malam Shu'aibu Salihu ya zo ya gabatar a wannan masallaci. Daga nan aka fara tunanin kai ya kamata ma a yi kwana 7 ne ana jeren giyan karatuttuka dangane da abin da suka shafi manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Akramakallahu, ko da ba a yi wancan muhadara ba, to in Allah ya so yarda ladan ya tabbata da ikon Allah, Allah ya karɓa.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ma zan yi koyi ne da babana kuma jagoranmu, shugaban wannan majalisi, al'imam Dr. Muhammad Ali, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Shi addu'a ya yi, ni kuma sanarwa zan yi. Cikin abubuwan da malam ya ambata, ya faɗi cewa Allah ta'ala ya taimaki Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da sahabbai da abubuwa da dama. To cikin taimakon da Allah maɗaukin sarki ya ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, akwai zaratan malamai da matasa da suke ba da kariya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A Kano an gabatar da makon sahabbai, a Tudun Wada an gabatar da makon Alkur'ani, a cikin gari an gabatar da makon manzon Allah. To sanarwarmu ita ce nan gaba kaɗan za kuma a koma Tudun Wada don gabatar da makon sunna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Irin wannan mako mako Allah ka yawaita mana su. Al'imam Abubakar Jumare ya yi wata magana a farko, ya ce duk waɗannan abubuwa da aka tattauna a tsawon wannan mako ba a yi komai ba. Tsakani da Allah ba a yi koman ba, ba a yi koman ba. Saboda haka ‘yan uwana, mu riƙa bibiyan majalis na karatu, mu riƙa bibiyan majalis na karatu. Sannan ina kira ga malamanmu da masu da'awa a baiwa wannan janibin muhimmanci ƙwarai da gaske. Hakanan limamanmu na Juma'a, a ɗauki wannan topic ɗin na fahimtar da al'umma waye manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, a bashi muhimmanci. Allah ya datar da mu. Yanzu zan kira shugabanmu gaba ɗaya, shugaban Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamati Sunna lardin Zazzau gaba ɗaya, a Sheikh Muhammadu Thani Ibn Yaqub Modibbon Zazzau. Allah ya ƙara wa shugaba lafiya. Malaminmu ne kuma shugabanmu kuma ubanmu duka, ya riƙe wannan ya kuma cika shi yadda ya kamata a cika. Allah ya saka wa shugaba da alkhairi. Za mu ji daga shugaba yanzu insha Allahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم جماعة. A farko muna godiya ga Allah mai kowa mai komi, mai girma da buwaya, da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka tsawon mako guda muna shan karatuttuka daban-daban. Allah ya sakamako da alheri ga waɗanda suka shirya.
Kuma malaman da suka ba da gudunmuwa, Allah ya saka musu da alheri, ya biya su da aljanna. Mu kuma da muka saurara, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka saurara. Allah ya saka mu kowa da alkhairi, ya saka mu kowa da aljanna, ya kai kowa gidansa lafiya. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa shugaba da alkhairi. Dukan wannan aiki dai ɗaya ne daga cikin hasanat na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamati Sunna, wanda haskenta ne ya haifar da duk irin wannan yunkuri da motsi. Karantarwanta ne ya samar da irin wannan fahimta da kuma hawa kan turba da saiti na aƙida ingantacciya da kuma ƙoƙarin riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da mu akan haka. Na san inda zan ce shi kenan an tashi, wasu za su yi ƙorafi, yaya ga goni za a tashi ba mu ji karatun Alƙur'ani mai girma ba? Za mu ba goninmu, malaminmu, minti 2 ya karanta mana Alƙur'ani mai girma mu sami natsuwa. Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني، وكان الشيطان للإنسان خذولا. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين، وكفى بربك هاديا ونصيرا. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة، كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. ولا ياتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا.
Allah ya saka wa babban malaminmu da alkhairi, ya ƙara mishi lafiya. Na ce malaminmu gaba ɗaya, ta yiwu na yi ma wasu kara ne, amma ni malamina ne. Kar ku ganni da farin gemu. Malam Abdullahi Abba ina ɗan ƙarami na, Ya kama ni ya riƙe. Shine wanda ya fara bani kaset na Alƙur'ani mai girma, Suratul Ahqaf. Mun je musabaka a Katsina, mun dawo. Yayi karatu a wurin, da Allah ku ɗan yi haƙuri in ba da wannan. Yayi karatu a wurin, hall ɗin ya jijjiga. Aka ce daga Kaduna akwai mutum biyu, namiji ɗaya, mace ɗaya. Macen babu laifi, alkhairi ne mu ambace ta, ita ce kanuwar malaminmu Imam Abubakar Jumare, Radiya Jumare. Ta yi karatu, Malam Abdullahi ya yi karatu. Na je na sami malam, na ce ni ina son wannan karatu naka. Ya ce to ba na wan ba tukuna, bari in baka Khalilul Husari ka je ka riƙa ji. Ya bani kaset na Khalilul Husari, Suratul Ahqafi, ina ji kuma ina zuwa har gida, a ɗakin ƙofar gida ina ba malam hadda, har na cincida zuwa makaranta Anwaru. Gashi har yanzu malam, masha Allahu tabaraka wallahu, da shi ake damawa a ƙur'ani. Wanda ya riƙe ƙur'ani ba zai taɓe ba jama'a. Allah ya ƙara malam lafiya. A yanzu abubuwa sun yi nisa, kuma yau Juma'a akwai malamanmu wanda kowa aka ba shi dama yana da abin da zai ci. Amma don Allah mu yi haƙuri, wannan ɗan bani ko wannan masallacin ko wata ƙungiya cikin ƙungiyoyinmu a ƙarƙashin Izala, za a riƙa jin irin waɗannan sanarwan lokaci bayan lokaci in Allah ya sayar da. Yanzu zan ƙarƙare in kira limamin wannan masallaci mai albarka, mai masaukin baƙi, domin ya rufe mana wannan taro da jawabin godiya, sannan mu tashi in Allah yarda. Kafin in rufe, duk wanda suke da gudunmuwa dai, akwai wanda ni ba zan manta ba, ba zan jure, ba zan gushe ba ina ambatan shi da alkhairi, Dr. Ridwan Sheikh Usman Azzamfari As-Sudani. Duk wannan kai koman tsakani da Allah shine jigo. Mu dai da mu da su Malam Anas, su Malam Abdullahi, su Malam Abdullahi Fate, su Malam Mustafa Ar-Raihan, duka mun yi mishi rakiya ne. Allah ya saka mishi da alkhairi, ya ƙara mishi ƙwarin gwiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yi haƙuri, na dawo, akwai sanarwa guda biyu. Sanarwa ta farko, takarda aka kawo, Jami'u Muawiya bin Abi Sufyan tana gayyatan ɗaukacin al'ummar musulmi ahlus sunna zuwa buɗe masallacin Juma'a wanda za a yi shi insha Allahu a ranar Juma'a 23 ga watan Zulhijja, yau kenan. Za a yi shi ne da ƙarfe 12 da kwata, inda za a yi shi ne Jami'u Muawiya bin Abi Sufyan radiyallahu anhu, mai lamba 4, layin Malam Bashir Lawal Muhammad, tsallaken gonar ganye, Tudun Jukun. Allah ya bada ikon halarta. To. Sai sanarwa ta biyu, Darul Hadithi Salafiyya Zaria suna gayyatar 'yan uwa musulmi zuwa halartar daura da suka shirya. Za a karanta Gayatu Taisiri fi Nazmi Muqaddimati Usuli Tafsiri, wanda za a yi waɗannan a kwanakin Juma'a da Asabar da Lahadi. Ranar Juma'a 4 zuwa 6 na yamma, ranar Asabar 9 na safe zuwa 12, da kuma ƙarfe 4 zuwa 6 na yamma. Ranar Lahadi za a yi ƙarfe 9 insha Allahu zuwa 12 na rana, wanda na to wanda zai gabatar da karatun shine Malam Abdulrahman Umar Bagarawa. Allah ya bada ikon halarta. Rijista kuma ₦2,000 ga ɗaliban da suke son halartar daurar.
Abu na uku, akwai karatu da Malam Abubakar Jumare yake gabatarwa a wannan masallaci. Insha Allahu za a ɗora karatun daga gobe ne ko? Daga gobe za a ɗora a ci gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله, daga karatun da aka fara tun daga ranar Asabar zuwa yau, gaskiya fi sabilillahi mun karu matuƙa ƙwarai da gaske game da matsayin manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma haƙoƙinsa. Da mu mun ɗauka a matsayin manzan Allah shine a haife shi a unguwarmu, a yi sunan shi a gidansu Dr. Shamsuddini. Za mu mun ɗauka haka ne, to ashe ba haka ba ne. Alhamdulillahi, muna shekara na 39 kenan da tarewa a cikin wannan masallaci, shekara 39 mun tare a cikin wannan masallaci cikin 1983. Kuma a cikin shekaru 39 ɗin, Malam Usman Babanti ne, Allah ya gafarta masa, dama shi ya faro tafsiri tun daga masallacin ƙofar gidan Muhammadu Adafa da Allah ya gafarta masa, kaman 80, 81, 82, 83, ya zo kuma ya ɗora a nan. A farko bayan tafiyan malam, wadda ya riƙe shine Shamakin Zazzau, Malam Amin Dan Tsoho, Allah ya ƙara masa lafiya. Shekara ɗaya yayi. Shekara ta biyu da malam ya koma, mai girma shugaba Modibban Zazzau Sheikh Muhammad Sani Yaqub, Allah ya ƙara masa lafiya, shi ma ya riƙe. To ina tabbatar muku a cikin shekaru 30 ɗin nan da wani abu, to Malam Dr. Muhammad Aliyu shine yake karatu a cikin masallacin nan. Allah ya ƙara masa lafiya. Kai, saboda sanin muryansa a anguwan nan, bari faɗa muku wani abin mamaki wadda shi ma bai sani ba sai daga baya. Akwai wani zakara, idan malam ya zo yana karatu da la'asar, wallahi zakara nan zai ta cara. Sai 2020 ɗin nan da aka yi corona, wallahi malam yana zuwa nan a irin wannan lokacin ne, kuma waɗanda suke zama a cikin masallacin ba ma wuce mutum 11, ba a cikawa. To idan malam ya fara karatu, wallahi zakaran nan zai zo ya ta cara, ko an kore shi kuma sai ya dawo. A lokacin ya gane akwai wani zakara wanda yake cara lokacin da yake karatu. Muka ce mashi, ai mu mun sani. To kaga ba mutane ba, har dabbobi sun yi shaida. Allah ya tabbatar da wannan shaida gaban Allah subhanahu wata'ala. Sannan Malam Bashir Lawal ba wannan ne zuwan shi masallacin nan na farko ba. Akwai lokacin da ya taba zuwa nan tsakanin magariba da isha, waɗansu za su iya tunawa. Kuma na san shi in ce sama da shekara 25. Wannan ya sa na tuna da wani tsokaci da wani ya ce in yi ana ranar da Dr. Kabir Asgar ya zo ya yi karatu, sun zauna jere da shi da Profesa Ahmad Ja'afar. Kuma Dr. Kabir Asgar da alfaharinsa da komai nasa yake faɗan cewa Profesa malaminsa. To wannan ya sa shi wannan malami, ina jin yana nan yana zaune a nan, yake cewa to wannan ya ishi matasanmu abin lura.
Ga ilimi ya ɗaukaka ɗalibi har ya zo ya zauna kujera da kujera da malaminsa, kuma ba ƙyashi, ba wani nukura, ba wani hantara, ba komai. Malamin yana alfahari da ɗalibin, shi ma ɗalibin yana alfahari da malami, kamar yadda muke alfahari da shugabanmu Madibbo. Madibbo ya karantar da ni yau shekara 47, 1975 ya karantar da mu. Ga malamin nan ma kusa da shi, dakta, shi ma ɗalibinsa ne. To yau gashi suna zaune, gashi suna zaune. Wani lokaci ma sai an ce Imam Locus sannan a ce shugaba, amma kuma gashi suna zaune. Shugaba yana alfahari da shi, shi ma yana alfahari da shugaba. To matasa, wannan ya ishe ku ya zama abin lura a gare ku. Ka zan matashi yanzu gaddaman shi ne, oh wallahi malam wani ya fi malam wani ilimi. To kai kuma kafi wani? Saboda haka ka tsaya ne ka yi karatu, sai ilimi ya ɗaukaka ka, sai ilimi ya kai ka matsayin da za ka zauna ga ka ga malaminka, kana alfahari da shi, yana alfahari da kai. Alhamdulillah. Ga Malam Abubakar, Imam Malam Abubakar Jumare Gidado, shi ma wancan zakaran fa an yanka shi, wannan wani ne sabo yake kyara. Malam Abubakar shi ma gidajen anguwan nan da matan anguwan nan da yaran anguwan nan da matasan anguwan nan sun san shi, domin yana gabatar da karatun tauhidi a masallacin nan duk ranar Asabar, kuma irin lokaci wadda yake ake samun natsuwa bayan sallan subahi, komi yana natse. Don haka nan kuma ga muryan nan, ga zalakan nan, ga fasahan nan, ga hikiman nan, ga sunan dai abubuwa na jawo hankali da kuma iya isar da sako. To alhamdulillahi, ga kuma malamanmu nan da waɗanda suka gabatar da karatu da waɗanda kuma ba su gabatar ba. Ga wani abokina can ma yana duba na samar da ni, to har da shi shi ma. Ga kuma irin su Honorable Imam Bello Ja'afar, ya ce bai taɓa ganin honorable na kiran sallah ba, to ni na ga honorable limami. Ga su Sheikh Jibrin Wali nan, Waliyullahi Dahalawi ko Zakzaki, Allah ya ƙara lafiya. Malamai ga sunan dai an halarto mu da yawa. Ga Malam Kasim Amin nan, kamar yadda mai gabatarwa ya ce dattijo, kuma dattijan ne, Allah ya ƙara lafiya. Ga Malam Lawas Sani nan, Allah ya saka da alkhairi. Ga kuma Imam, duk wannan da'awan da ake yi to a ƙarƙashin jagorancin shi ne, kuma dakta, sannan kuma alhaji ne shi. Bayan haka sai mu rufa da malam a kuma wani ya ce man kwamanda ne, Shu'aib Rabi'u. Tun da aka fara karatun nan malam yake zuwa. Kuma wani abin mamaki, masu shirya da'awan, ai masu shirya muhadaran nan sun kunna fitillan basira su hasko malamai da yawa. Kawai da aka je ɓangaren shi sai fitillan ta mutu, sai ba a gan shi ba. To amma kuma kullun da shi ake zuwa, kai sai ya ma riga kowa da kowa ma zuwa nan. Farko Allah ya saka mashi da alkhairi, kuma in Allah ya yarda, shugaban wannan kwamiti na sa muhadaran nan ya ce lallai za a shirya mashi tasa muhadaran ta musamman, wadda kuma za a gayyato kowa da kowa insha Allah ya zo zai gabatar insha Allah. Malamai, wannan aiki da aka gabatar na alkhairi, wadda ni dai A taɓa yin shi a cikin masallacin nan ba sai wannan shekara. To muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa malamanmu da alkhairi. Kuma ka dubi kamar shi Malam Bashir wadda ya gabatar da karatu, kaga daga Tudun Dukun ya taso ya zo. To muna roƙo Allah ya saka mashi da alkhairi, kuma ya sanya ladan wannan aiki a mizanin alkhairi nashi da na iyayensa. Shi ma Malam Abubakar da ya jagoranci zama, muna roƙo Allah ya saka mashi da alkhairi, ya sanya wannan ladan wannan aiki a mizanin alkhairi nasa da na iyayensa. Allah ya jikan tsohuwa, Allah ya gafarta mata, Allah shi mata rahama. Dattijiya ce, ga ta ba yarinya ba, wallahi ban taba ganin mace mai kunya irin ta ba, ba ta iya kura maka ido ta magana da kai. Allah gafarta mata, Allah ya sa tana kyakkyawan matsayi. Mu ma Allah ya jikan iyayenmu, Allah ya sa suna kyakkyawan matsayi. Akwai waɗanda suke halartar mu nan, kamar misali Turakin Dawaki, Malam yakan sa shi a cikin addu'a in ya zo rufe tafsiri. Tun yana da lafiyansa, ga wurin zamansa can wancan winda tare suke zama da shi da marigayi Alhaji Shehu a daɗa, Allah ya gafarta masa. To shi bayi da lafiya, to Allah mu sa shi a cikin addu'a, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya sa jinyan da yake yi kafara ne na zunubansa. Shi ma mahaifin ma Dr. Jamil, Malam Abdulkadir Samba, shi ma bayi da lafiya, shi ma mu sa shi a cikin addu'a, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya sa jinyan da yake yi kafara ne na zunubansa. Dukkan 'yan uwa musulmi waɗanda suke kwance a gidaje, ko suke kwance a asibitoci, ko suke tafiya da lalurori a cikin jikinsu, Allah shi ba su lafiya. Idan kuma Allah ya san ba za su warke ba, Allah ya ba su haƙuri da juriya, ya saka musu da gidan aljanna. To a madadin jama'an masallacin nan gabaki ɗaya, manyanmu da yaranmu, da kuma shugaba Madibban Zazzau, da kuma Imam Locus, domin shine mai masallacin nan yanzu tunda ya gaji Malam Usman Babantine, to shine mai masallacin nan yanzu. Kuma muna ganin Allah ba zai ɗauke mana shi ba insha Allahu, sai ya yi kamar 60 so uku. Allah ya ƙara lafiya. To a madadin jama'an masallaci, waɗannan shugabanni namu, da kuma mutanen anguwan nan da Zariya gabaki ɗaya, da ma jihar Kaduna da Najeriya gabaki ɗaya, muna gabatar da godiya ga malamanmu, Allah ya saka masu da alkhairi. Kuma muna roƙon Allah subhanahu ta'ala nan gaba ma a sake maimaita irin wannan, ai ta maimaitawa, ai ta maimaitawa. Kuma muna gabatar da godiya ga Albani TV, matuƙa sun yi ƙoƙari matuƙa ƙwarai da gaske, tun daga ranar farko suke zuwa har gashi yau ranar da za a rufe. Allah ya saka masu da alkhairi, kuma kada Allah ya taɓar da su. A wani labari da na jima an ce shi shugabansu ma kusan tun ƙarfe 4 yake fitowa ya taho. To Allah ya saka da alkhairi. Sauran 'yan midiya da suke ɗauka su ma Allah ya saka masu da alkhairi. Sauran jama'a ma da suka halarto mu daga masallatai da wurare daban-daban da sauran ƙungiyoyi, ga wata ƙungiya nan da na gani, inna kafainaka difa an rasul ko, to su ma Allah ya saka masu da alkhairi. Dukkan wanda ya taho domin ya taya mu wannan aikin alkhairi, to muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi, ya sa mu yi tarayya da su baki ɗaya a cikin lada. Malamanmu kuma da na nesa da na kusa, Allah ya mai da su gida lafiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا.